Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Juma'a 13 ga watan Maris na shekara ta 2026. A yanzu za mu kawo muku jerin maganganun da Mujtaba Khamenei, sabon shugaban addini na ƙasar Iran, wato Supreme Leader, wanda a jiya ya yi magana da yarensu, amma jama'a da dama suna so su ji me ya faɗa, wane jawabi ya, domin an zaƙulo wasu daga cikin kalaman nasa waɗanda ya wanda al'umma sun ji daɗin jawabin. A dangane da haka za mu kawo muku cikakkun maganganun da ya faɗa a halin yanzu. Ku biyo mu. Sabon shugaban addinin ƙasar Iran Mujtaba Khamenei ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar nan ta Hormuz, wanda ke da mahimmanci a hada-hadar man fetiri a duniya baki ɗaya. Mujtaba ya bayyana haka ne a sanarwar ta farko da ya fitar a matsayinsa na jagoran addinin ƙasar Iran, wadda aka karanta a tashar talabijin ɗin ƙasar. Rufe mashigar ta Hormuz dai ta jefa ƙasashen duniya cikin damuwa bayan samun tsaiko a kasuwar ɗanyen man fetiri ta duniya. Kasancewa wani adadi mai yawa na man fetiri ta mashigar Hormuz yake wucewa zuwa ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan ne dai karon farko da aka ji ɗuriyar Mujtaba Khamenei tun bayan da hararen Amurka da Isra'ila suka kashe mahaifinsa Ayatollahi Ali Khamenei a ranar 28 ga watan Fabrairu. Mujtaba Khamenei ya maye gurbin mahaifinsa ne a matsayin jagoran addini a ranar 8 ga watan Maris. Mujtaba ne ɗa na biyu wato a cikin 'ya'yan marigayi Ali Khamenei, duk da cewa an daɗe ana tunanin shi ne zai iya gadon mahaifinsa. Bayan mahaifin nasa, wato hare-haren ranar sun kashe mahaifin da matarsa, sannan rahotanni suka nuna cewa shi ma wato ya ji rauni. Mujtaba ya umarci dakarun Iran da su ci gaba da datse mashigar Hormuz a Iran. Rufe mashigar ta Hormuz ya jefa duniya cikin garari, inda farashin wato makamashi ya yi sama sosai. Ana kallon rufe mashigar Hormuz a matsayin babban makamin da Iran za ta yi amfani da shi a yaƙin wanda take yi tsakaninta da Amurka da Isra'ila. A wani jawabi da ya yi ranar Talata, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran game da wato rufe mashigar ta Hormuz. Amurka ta ce ta lalata sama da jirage 10 waɗanda Iran ta yi amfani da su wajen dasa wato nakiyoyi a mashigar. Aminci ga ƙasashen Gulf. Sabon jagoran addinin Musuluncin na Iran Mujtaba Khamenei ya bayyana cewa suna da aminci wato da ƙasashen da suke makwabtaka da su, amma sai ya shawarce su da su kulle sansanonin sojin Amurka a ƙasashensu domin su ci gaba da zaman lafiya da su. Tun bayan ƙaddamar da harin Amurka da Isra'ila kan ƙasar, Iran ta riƙa kai hare-hare a ƙasashen yankin Gulf irin su Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Bahrain. A ranar Laraba ƙasashen suka kaɗa wato ƙuri'ar yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa wato kan ƙasashen na Gulf. Ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin Amurka, Mujtaba Khamenei ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai hare-hare a kan sansanonin sojin Amurka a ƙasashe wato na kusa da su. Amurka na da sansanoni da dama a ƙasashen yankin Gulf, kuma tun bayan wato ɓarkewar yaƙi ne Iran ke ci gaba da kai musu hare-hare. Ɗaukar fansa. Mujtaba Khamenei ya yi magana a game da mutanen da aka kashe musu a hare-haren da wato aka yi. Mujtaba ya ce za su rama jinin Iraniyawa da aka zubar musu. Ya yi misali da wato harin Minab, inda Amurka ta kai wani hari a kusa da wata makaranta wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum wato 168 da ƙananan yara kuma guda 110 waɗanda su ma harin ya ritsa da su. Iran dai ta nace cewa Amurka ce ta kai hari a makarantar, amma sakataren wajen Amurka wato ya ce za su yi bincike. Jinjina ga Hezbollah. Mujtaba Khamenei ya bayyana godiyarsa ga ƙungiyoyin Resistance Front a Yemen wato da Hezbollah a Lebanon da wasu wato ƙungiyoyi a Iraki. Neman diyya, Mujtaba ya ce za su nemi diyya. Za mu nemi diyyar asarar da muka yi daga maƙiyanmu. Idan suka ƙi biya, za mu kwashi kadarori daidai da asarar da muka yi. Idan kuma bai samu ba, sai mu tarwatsa wato kwatankwacin kadarorin da muka yi asararsu. Ya ƙara da cewa kamar yadda muka yi gargaɗi a baya, muna kai hare-hare ne kan sansanin sojin Amurka a ƙasashen nan, kuma za mu ci gaba da kai hare-hare duk da cewa Mun yarda da zaman lafiya tsakaninmu da maƙwabtanmu, in ji Mujtaba Khamenei, sabon shugaban addinin Musulunci na ƙasar Iran. Tun da farko dai ambasadan Iran a Cyprus, Alireza Salarian, ya bayyana wa manema labarai cewa, "Na samu labarin cewa ya ji rauni a ƙafarsa ta hannu. Ina tunanin yana kwance ne a asibiti yana jinya. Ba na tunanin zai samu sukunin gabatar da jawabi." Wannan dai shi ne jawabi da wato shi Mujtaba Khamenei ya yi, wanda aka sanya jawabin nasa a kafar talabijin. Wannan dai shi ne halin da ake ciki, kuma shi ne cikakken jawabin da Mujtaba ya yi. A yanzu wannan shi ne tabbatacciyar matsayar ƙasar Iran akan wannan yaƙi da ake ciki tsakanin su da Amurka da wato Isra'ila. Masu saurare, me za ku ce kan wannan jawabi na Mujtaba Khamenei? Domin kun ji dai manya-manyan maganganun da ya yi akan wannan al'amari, musamman ma batun cewa da ya yi za su nemi diyya a wajen wanda suka yi masu barna da dai sauran maganganun da ya yi. Me za ku ce kan haka? Mun gode.